Ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Allah shi datar da mu, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu abin da muke tsoro, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Mai gabatarwa Shu'aibu Ibrahim Akarami yake muku fatan alkhairi. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Zen za ku kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙon karta kwana ta text ko ta WhatsApp. A yi haƙuri, muna ƙara ba da haƙuri, musamman abin da ya shafi WhatsApp, mukan ɗan ɗauki lokaci wa lokaci ba mu duba ba. To insha Allahu rabbi za mu duba komin daren daɗewa. Allah shi datar da mu. Kamar yadda mata suka dingi tambaya kan wani haɗi da na ba da zai kai wajen wata 2 zuwa 3 na sassaƙen ɓaure da mazan ƙwaila. In na faɗi waɗannan guda biyu kawai, sauran duk za ku tuna. To tsimi ne na mata wanda yake zama a cikin jinin jikinsu. Tsimin zai taimaka ma lafiyar jikinki, zai taimaka ma harta al'adarki, sannan kuma zai taimaka ma mu'amalarki ta auratayya yau da kullum. Tsimi ne ba kamar ƙwayar bature ba ne wanda sai ciwo ya tashi a sha sannan a samu relief. A shi wannan tsimin idan kika yi amfani da shi zai zauna da'ima a cikin jikinki ne, musamman wajen ɗanɗano na auratayya, saboda zai shiga cikin jinin da ruwa ya kane kane. Ko kina da infection ko kina da waye, in dai kina amfani da wannan tsimin, to tsimin zai shiga cikin jikinki. In dai maganar da zaka ji mutum ya ce shi in yana saduwa da iyalin shi bai jin ɗanɗano abin da ake ji ko ita ba ta ji, to ki yi amfani da wannan tsimin na ɓaure da mazan ƙwaila da sauran karikitan namanta. To bayani ne yawa da tambayoyi da ya za a yi, ya za a yi. To mun yi ƙoƙari mun har haɗo kayayyakin da muka faɗa, yanzu mun samar muku da tsimin. Ga yanan duk wanda take da buƙata akwai tsimi na mata. Amma ina ƙara gaya muku, ina ƙara jan kunne don girman Allah, wani abubuwa da aka ba da gaba ɗayansu na masu mata ne, masu miji. Wadda ba ta da miji ba ta amfani da irin waɗannan kayayyaki domin ta tsare mutuncinta, sannan ta tsare darajarta. Idan kika siya, to ki tabbatar aiki zai miki ba kama hannun yaro. Maganar sha'awa, ni'ima da waye, dukkan wannan tsimin ki ci gaba da amfani da shi. A ce ki ƙoƙari ki sha galan 4 manya wata 2 kenan, to za ki ga mamaki cikin yarda Allah. Ga yana mun sana'anta muku galan babba, ga yanan muna sai da shi. Idan kin kira za ki ji kuɗin. Ki shanye wannan, ki ƙara kamar wannan, ki ƙara kamar wannan, a ce kin sha wannan guda 4, shi kenan. Amma idan kika siya, ki lallaɓa ki gaya ma kishiyarki, ita ma ta siya. Ki ji tsoron Allah. Akwai ƙaramin gala wadda masu ƙananan ƙarfi wanda ba za su iya siyan babban galan ɗin ba, to za su iya siyan ƙaramin su fara da shi. Ki shanya wannan, ki ƙara wannan, ki ƙara kamar wannan, ki sha 4 shi ma. Shi kai ko hudun wannan kika sha, za ki san abin da za ki sani.